Labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja, wanda ni Ruƙayya Naja'it zan gabatar muku da shi. Gwamnati ta bayyana cewa ta duƙufa wajen ƙarfafa dangantaka da ƙasar Benin da sauran ƙasashen Afirka domin samar da kyakkyawan yanayin kasuwanci. Babban kwantarolan hukumar hana fasakwauri ta ƙasa, Bashir Adewale, ya bayyana hakan a lokacin ƙaddamar da ofishin kasuwanci. Wakilinmu Habibu Usaini na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Manufar samar da wannan tasha ta tsandauri da ke bodar Tsamiya a jihar Kebbi da kuma ofishin hada-hadar kasuwanci na jihar Kano, an samar da shi ne da zummar ganin an tallafa tare da sauƙaƙa yanayin kasuwanci, musamman tsakanin 'yan kasuwar jihar Kano da na jamhuriyar Benin. Wannan ofishi da aka samar zai amfani da kayayyaki na zamani ta hanyar amfani da dabaru da za su taimaka wajen adana jawabai da kuma tabbatar da kare dukiyoyin al'umma. Kwantrola Janar na hukumar kastam na Najeriya da takwaransa na ƙasar Benin, wanda suka samu wakilci yayin wannan taro, sun bayyana cewar wannan yarjejeniya za ta taimaka wajen inganta tattalin arzikin ƙasashen biyu tare da ƙarfafa dangantaka ta alaƙa ta kasuwanci da kuma ta zamantakewa tsakanin al'ummun ƙasashen biyu.
Wannan abin da Bola Tinubu ya kawo mana kuma ya sa manya-manyan mu na custom da na Benin da za suka je suka za su sa hannu insha Allah nan da sati 2 ko zuwa 3 da Allah ya so. Ya zama na wurin an buɗe shi officially. Mutanen Kano dama ba ragaye ba ne, ko a hanya za ka gani, za ka ga yawan mutane da suke ma sana'a bisa titi. In dai Kano in ka zo, in dai ba wani rago kake ba, to insha Allah za ka ci abinci.
Wai daga shugaban ƙasa ya yi magana, su da suke ƙasa abinda sama suka ce musu da shi suke aiki. Yau yana son ya baku labarin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasa Taro suna nan suna ƙoƙarin yaya za su rage kuɗin abun nan, ya zama nan masu ɗan kasuwa su samu sauƙi, don ba su samu sauƙi ba, ba su iya sayarwa da sauƙi, balle talaka ya samu sauƙi.
Wannan boda yanzu aka buɗe ta, shigowa Kano bai fi kilomita 800 ba daga Kwatano, hayas ya kai 900, kaga wajen kilomita 600 an samu sauƙi. Babu shakka mune wa shugaban ƙasa Bola Tinubu, mune wa shugaban ainihin Benin Republic a godiya ta musamman.
Buɗe wannan ofishi da aka yi a jihar Kano zai taimaka wajen faɗaɗa tare da samar da hanyoyin kasuwanci daban-daban tsakanin 'yan kasuwar jihar Kano da sauran masu harkokin kasuwanci da ke shiyar arewa maso yammacin wannan ƙasa. Habib Hussein, labaran NTA.
Masu sana'o'i sama da 8,000 sun samu tallafin naira miliyan 1.500 kowannensu domin bunƙasa sana'o'i a ƙarƙashin shirin bunƙasa sana'o'i da samar da aikin yi na jihar Sokoto. Gwamna Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da fara raba kuɗin a Sokoto. Aliyu Muhammad Kawaye na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Shirin na NG Cares wani shiri ne na haɗin gwiwa na Bankin Duniya, gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi don ba da tallafin kuɗi ga marasa galihu, manoma da kuma ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa domin daƙile illolin cutar COVID-19. An fara shirin ne a shekarar 2021 a jihar Sokoto, kuma hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu ta jihar Sokoto, wato SOSMEDA, ta karɓi kuɗi har naira miliyan 180 kuma ta raba wa mutane 810 da suka ci gajiyar shirin. Amma a wannan karon gwamnatin jihar ta ware naira biliyan 1 da miliyan 500 ga mutane 8,590 da suka ci gajiyar tallafin da suka sami naira 100,000 da 200,000 da kuma 500,000 bi da bi. Sannan ta amince da sakin naira biliyan 2 da miliyan 500 don ƙarin masu cin gajiyar shirin 14,000 da za a yi wa rijista. Gwamna Ahmad Aliyu ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ƙoƙarin tallafawa 'yan kasuwa a jihar. Yana mai cewa gwamnatin jihar ta kammala shirye-shiryen aikin sake gina wani ɓangare na babbar kasuwar Sokoto da gobara ta ƙone.
Domin tabbatar da cewa mun bunƙasa ƙananan masana'antu na 'yan kasuwanmu, to wannan shiri ya zo daidai da lokacin da muke neman cewa ƙananan masana'antu Sun amfana.
Kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na jihar, Balarabe Musa Kadadi, ya yi ƙarin haske kan ƙoƙarin da gwamnati ke yi na ɓullo da shirye-shiryen bunƙasa tattalin arzikin jihar, na ɓullo da shirye-shiryen bunƙasa tattalin arzikin al'umma da nufin daƙile illolin cutar COVID-19 da kuma na cire tallafin mai. Sakatariyar zartaswa ta Sosmeda, Binta Usman, ta ce tallafin da hukumar ke samu daga gwamnatin jihar abu ne mai ƙarfafa gwiwa. Waɗanda suka ci gajiyar shirin sun nuna farin cikinsu da godiyarsu.
Yau da safe mun waye gari cikin farin ciki, da yawa daga cikin waɗanda aka tantance sun amfani da wannan tallafin. Abin da nake kira ga abokanina waɗanda suka amfani da wannan tallafin, su kasance sun yi amfani da wannan tallafin ta hanyar da zai kasance su amfana su amfanar.
Allah ka biya su, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara tuha asiri, kuma Allah ka ba su ikon tunhaye niyoyinsu na alhairi zuwa ga bayan Allah da kuma talakawansu.
Bikin ya samu halartar jama'a daban-daban daga sassan jihar. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Kwamitin da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa don kula da dabbobin sata da jami'an tsaro suka kwato daga 'yan ta'adda ya miƙa tarin dabbobi ga masu su daga jihar Sokoto. Dabbobin dai sun ƙunshi shanu da tumaki. Wakilinmu Jamilu Ibrahim na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Kwamitin karɓar dabbobin da 'yan bindiga suka sato don hannunta su ga masu su na ci gaba da ƙoƙari wajen sauke wannan nauyi da aka ɗora masa. Waɗannan dai tarin dabbobi ne da kwamitin ya karɓo a baya-bayan nan daga yankin ƙaramar hukumar mulkin Bakura, inda daga bisani sahihan bayanai suka tabbatar da an sato su ne daga jihar Sokoto.
Wannan shanun an samo su ne ta hanyar ɗan kwamitinmu da ke can a Bakura ya faɗa mana an samu shanu, amma kuma shi sakataren gwamnati na jihar Sokoto ya kira sakataren gwamnati namu na nan Zamfara cewa shanun nan akwai masu su, mutanen Sokoto ne mafi yawansu, ko kuma in ce duka.
Hakan da ya sa masu waɗannan dabbobi kawo jiki a nan Gusau, inda aka ajiye dabbobin don tantancewa su tafi da abinsu.
So ga shi nan ɗaya bayan ɗaya akan kira mutum kuma a tantance abin da adadin dabbobinsa kuma a bashi.
Shugaban kwamitin, Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano, ya nanata cewar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ita ce ke takalihun sufurin dabbobin daga duk inda aka same su zuwa nan Gusau, tare da kula da su har lokacin da aka hannunta su ga masu su.
Kuma muna sanar da su duk wani mutum da zai haɗu da su ya nemi cewa shi ɗan kwamiti ne a bashi kaza, to ƙarya ya kai, su kuma kawo mana ƙarar shi domin ɗaukar hukuncin da ya kamata a kan shi. Muna kuma kira zuwa ga ƙungiyar Miyetti Allah ta Sokoto, wanda su suka jagoranto waɗannan mutane, cewa su yi koyi da irin wannan hali na gwamnatin jihar Zamfara.
Dabbobin dai sun ƙunshi shanu 282 da kuma tumaki 461. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Takaitattun labaran namu kenan, sai kuma zuwa yamma idan Allah ya kai mu muna ɗauke da wasu muhimman rahotanni da kuma labarai. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.